Ga kanun labaran. Najeriya ta tasa ƙeyar 'yan damfara daga ƙetare, galibinsu 'yan China, zuwa ƙasashen su ba da hukumar EFCC ta kame su. Senegal ta soki matakin Amurka na lafta takunkumi kan mai shigar da ƙara na kotun ICC ɗan ƙasar ta yammacin Afirka. Ƙasashe 21 sun yi tir da matakin Isra'ila na faro sabuwar mamayar ƙarshe ta ƙwace Gaza gabaki ɗaya. Kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatin Najeriya ta sanar da ta ƙeyar wasu mutane 200 zuwa ƙasashensu na asali sakamakon kama su da laifin damfara da kuma tattara matasa don koya masa harkokin damfara ta intanet. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ƙarin bayani.
Bayanai sun nuna cewa mafi yawan mutanen 'yan asalin ƙasashen China da kuma Philippines ne. Tun farko hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC a Najeriya ce ta kama mutanen tare da yin holansu. Mutanen na cikin guda 792 da aka kama da laifin damfara. A don haka ne mahukunta suka ce nan ba da jimawa ba za a sake ta sakeyar ƙarin mutanen zuwa ƙasashen su. Wannan ba shine karan farko da EFCC ke kama Sinawa da laifin damfara a Najeriya, ƙasar da ta yi ƙaurin suna kan yawan masu aikata damfara ta intanet ɗin ba. A cewar EFCC, mutanen da ta kama sun sanar da cewa suna koyawa matasan Najeriya wannan mummunan aiki, kuma sun fi damfarar Amurkawa, mutanen Kanada da 'yan Mexico, sai kuma Turawa. An daɗe ana yi wa al'umma ƙarin bayani kan hanyoyi da waɗannan mutane ke bi wajen yi musu damfara ta hanyar kiransu a waya don shaida musu wasu lambobi da ke da alaƙa da asusunsu na banki, matakin da ya sanya ake shawartar jama'a da su kiyaye.
To akalla manoma 15 ne suka mutu yayin da wasu da dama suka jikkata a wani sabon hari da 'yan bindiga suka kai ƙauyuka bakwai na ƙaramar hukumar Mangu a jihar Plateau, inda suka ƙone gidaje da dama tare da sace dabbobin jama'a. Rahotanni sun ce harin ya kuma tilasta mutane fiye da 3,000 tsirewa daga matsugunansu saboda fargabar yiwuwar dawowar maharan. Hukumar zaɓe a Najeriya INEC ta nanata cewa har yanzu dai shekarun iya samun damar kaɗa ƙuri'a ga jama'ar ƙasar na farawa ne daga shekaru 18 na haihuwa a kan kowa, kamar yadda dokar take tun a baya. Hukumar ta INEC, ta bakin kwamishinan zaɓe Alhaji Ibrahim Abdullahi, da ke wannan batu a matsayin amsa ga kalaman da ke neman ƙarin haske kan yiwuwar bayar da dama ga yaran da suke shekaru 16 da 17 a yanzu su yi rajistar zaɓe, kasancewar za su cika shekaru 18 kafin babban zaɓe na 2027. Ƙungiyoyin farar hula da 'yan adawa a Kamaru sun soki gwamnatin ƙasar kan shirin da ta yi dangane da mutane 16 da 'yan bindiga da ake alakantawa da Boko Haram suka yi garkuwa da su bayan tare motar da suke ciki a hanyar Kusuri zuwa Marwa, ciki har da wasu yara biyar iyalan gida guda, wanda tuni mahaifiyarsu ta ce maharan sun buƙaci kuɗin fansa da ya kai miliyan 50. Tuni wata ƙungiya ta kafa asusun neman tallafin ceto yaran da aka yi garkuwa da su tun a Larabar makon jiya. Ko mai masana ke cewa kan matakin? Malam Usmanu Dan Fodiyo masanin tsaro ne a Garwa.
Dangane da abubuwan da yake faruwa a arewa mai nisa, ko kuma in ce hanyar Kusuri. Wato na farko akwai rashin hanya ta wannan area gaskiya, wanda gwamnati ba ta yi wannan aikin ta ba. Kuma area ne dama arewa mai nisa ita ce take ba ƙuri'a sosai ga gwamnati mai ci. To yin hakan da ƙungiyoyi suka yi, suna so su haɗa kuɗi su ba wa 'yan ta'addan nan don a saki wayannan mutane. Su ƙungiyoyi a matsayin su na ƙungiya suna so su yi aikin jin kai. To domin wannan zai kunyata gwamnati, domin dama wannan aikin gwamnati ne domin ba da tsaro. To yin haka da ƙungiyoyi suke so su yi domin a lokacin siyasa ne, wannan zai nuna musu ba su yi aikin su ba. Kuma dama gwamnati wannan yare ne suke ji. In an musu abu lokacin siyasa gaskiya suna ji a jikinsu sosai. Shi yasa suke so su yi wannan, ƙungiyoyi suke so su yi wannan aikin, su haɗa wannan kuɗin su tura wannan 'yan ta'adda.
Kalaman wato Malam Ismanu Dan Fudiyo, masanin tsaro a Garwa. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa a Ghana ta kame fitaccen mawaƙin ƙasar Shatta Wale don tuhumar kan yiwuwar hannu a almundahanar kuɗin da yawansu ya kai dala Amurka miliyan 4, bayan binciken da Amurka ta kaddamar kan damfara da ake ganin mawaƙin na da hannu a ciki. Senegal ta buƙaci hukumomin Amurka da su janye takunkumin da ta ƙaƙaba wa Huɗu, ciki har da wani ɗan ƙasar ta Senegal, a kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC, a cewar wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta fitar tun a jiya Alhamis. Idan aka yi tuni, a Larabar ranar Larabar da ta gabata ne Amurka ta sanar da ƙaƙaba wa kotun ta ICC sabbin takunkumai, inda ta zarge ta da siyasa baya da take auna wasu alƙalai huɗu, ciki har da wani ɗan ƙasar da Senegal, mataimakin mai gabatar da ƙara Mimi Mandiye Niang. Ibrahim Amadu, wani mai sharhi da kuma ya karanci shari'a, yana mai tsokaci a kai.
Ɗin ta CPI, wadda ita ce ya kamata ta yi shari'a bisa ga shugabanni na duniya wa'anda suke to wannan bara bara koko zaɓe da take ga wanda ya kamata su kama, ga wanda bai kamata su kama ba, shi ya kawo daraja ta rage. Abin da ya kawo shi ga harka ta Etazuni, kowa san da cewa ƙasa ce wadda da ita da Isra'ila akwai dangantaka ko akwai alaƙa. Duk wanda ya taɓa Isra'ila kamar ya taɓa Etazuni ne ita da kanta. In za a komowa da darajar wagga ƙungiya ta shari'a, dole dole abu ne magana guda ce, ya kamata kar su ɗauki zaɓe na a ce wanga ne a daidai a kama, wanga ba daidai a kama ba. Ya kamata a ce dukka amma shugabanni wa'anda sun ka taka doka bugu guda. In ba haka nan ba an ka yi, ba za a samun ita wannan ƙungiya ba ta komo da daraja ta da an sani.
Ibrahim Adamu, wani masanin shari'a. Shugaba Duma Boko na Botswana ya sanar da kulle yarjejeniyar kasuwanci da zuba jari tsakanin ƙasar da Qatar, inda ya ce ƙarƙashin wannan yarjejeniya Doha za ta zuba tsabar kuɗi har dala biliyan 12 a ɓangarorin tattalin arziki daban-daban na ƙasar. Wannan yarjejeniya ƙarƙashin jagorancin fitaccen kamfanin zuba jari na Qatar Almansur Holding. Bayanai sun ce za ta shafi, wato za ta fi shafar ɓangarori irin makamashi da ma'adanai da noma, sai ayyukan raya ƙasa, baya ga bunƙasa sashen yawon buɗe ido da tsaron yanar gizo, sai kuma samar da matatar.